بسم الله الرحمن الرحيم.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marice na Juma'a 28 ga watan huɗu, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 12 miladiya shekara ta 2021. Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniyya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, inda a taryan-taryan muke kawo muku a karatu tun daga babi na ɗaya har yanzu muna babi na 12, wanda ke magana game da tsare-tsaren mulki na Sheikh malamin nan al'allama Abul Hassan Ali ibn Habib al-Mawardi. Muna babi na 12 wanda ke magana game da fidiya da ganima. Mun je da ake karkasa ganima, musamman karatunmu na satin da ya gabata mun ji kamammun yaƙi yadda ake da su, waɗanda in mata ne da ƙananan yara za su shiga a matsayin ganima wadda za a raba ma mahara ko kuma mayaƙa a sakamakon aikin da suka yi, wanda a wannan an nuna cewa musulunci yana da balance ga al'amura. Lallai mutane an yi jihadi, kuma jihadi shine tsololuwa, kamar da ya zo a cikin hadisi, zirwatu sanamin din, tsololuwa, peak na addini. Dan duk wanda kaga ya je jihadi, ya gwabza jihadi, ya san ko a kashe shi ko ya yi rai ko a yi mashi wani rauni ya je, to ba ƙaramin imani ba ne. To duk da cewa haka, to amma kuma baya hana ya zama abin da Bahaushe ke ce ma samun lada da la'ada. Al'amari na cikin duniya, kana neman gobe lahira, kuma bai hana a ɗanɗana maka ka ɗan samu la'ada ta aikinka, kamar da a aikin hajji ma, wanda annabi yake cewa in mutum ya je aikin hajji zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji barantacce wanda aka yi daidai akan sunna bai da wani sakamako sai aljanna. Amma duk da haka Allah ce wa laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi in kun je hajji ku nemi wata falala daga Ubangijinku, ku je ku siyo haja ko ku sayar, duka wanda ainihin abin da ya kai ku shine ibada. To don haka ko ga jihadi, Allah cikin hikimar shi da rahama shi ga wannan al'umma, wadda tana ɗaya daga cikin abin da aka raba wannan al'umma, wadda wannan al'umma take da bambanci da sauran al'ummomi, shine ganima. Al'ummomin da suka gabata an haramta musu cin ganima, amma wannan al'umma Allah ya halatta musu cin ganima. To don haka yanzu muna akan wannan magana ta ganima ta 'ya'ya da mata da sauransu. In ba ku manta ba, muna shafi na 183.
Wadda ta shayar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam nono, ta yi renon shi. Don haka tana da daraja ga annabi, tana daraja wajen sahabbai, tana daraja al'ummar musulmi. Sannan wannan ƙabilar da Halimatu Sadiya take ciki ƙabila ce wadda har duniya ta tashi musulunci ba zai manta ta ba akan darajar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai. Muka yi magana cewa ana son yaba kyauta a abin nan aka ce tukuici. To annabi bai manta ba, annabi ba butulu ba ne. Mun ga abubuwan da annabi ya yi musu na kyauta da girmamawa. To har yanzu ana cikin maganar wannan kabila. Don haka a paragraph na biyu mala ya ce muna wa kana Uyainatu qad akhadha ajuzan min ajaizi Hawazin wa qala inni la ara laha fil hayy nasaba fa'asa an yu'azzama fida'uha famtana'a min raddiha bi sitti qala'is. فقال أبو سرة: خلها عنك، فوالله ما فوها ببارد، ولا ثديها بناهد، ولا بطنها بوالد، ولا زوجها بواحد، ولا جنبها بماغد. فردها بست قلائس. Ana cikin wannan bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai yadda ya maida bayan da aka ba su ba a matsayin ganima, to za a ba kowa, duk wanda aka ba mutum mata ko yaro, za a ba shi raƙuma abin nan shida. Muka ce wannan qala'is jam'i ne na qulus, ita ce taguwa wadda daga shekara 3 har zuwa shekara 9, matashiyar raƙuma. To nan Uyaina, in ba manta ba, Uyaina ɗin nan shine yana cikin waɗanda sun ce su ba su yadda ba. To kuma sai aka ci rashin sa'a, a bai wanda ya samu a matsayin captives na yaƙi tsohuwa ce. Don haka ya ce yana ganin wannan tsohon babu wanda ma zai karɓe ta a ba da abin nan, don haka shi ko raƙuma shida ba zai karɓa ba, bari dai ya jira ƙila cikin danginta ko wani zai zo ya ba shi abin da ya fi haka. Ya ce kada ku yi mamakin wannan, farko-farko musulunci ne, akwai larabawan ƙauye da sauransu kafin addini ya ida cusa birnin zuciyarsu. Don haka a nan sai Abu Sarat, in ba ku manta shi ba, wanda yana cikin waɗanda suka yi abin nan magana na cikin shugabannin Hawazin, ya ce to shi yana ganin ka yadda da wannan tayi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi na kowa ya mai da baiwar shi, baiwa ɗin shi a bashi raƙuma shida, saboda dai ka sani ko ka aje ta ba ta yi maka wani amfani. Mafuha bi barid, ba matashiya ba ce wadda wannan akwai abin da aka ce ma gazal. Kun gane ko? Gazal. Gazal shine abubuwa na magana irin wanda muke ji wajen waƙoƙi, irin mawaƙa suna faɗa na mata. Kun gane ko? To sai ya siffanta ta wannan, ya ce to wannan tsohuwa ce duk ba ta da su. Na farko dai bakinta ya riga ya tsuha. Bayan wannan haka a abin da ƙirjinta ya faɗi, sannan yanzu babu tunanin ta sake haihuwa. Sannan ma ga tarihi an ji ba ma aure ɗaya ta yi ba, ta yi aurarraki. Don haka ko ka maida ko ka riƙe ta dai ba ta yi maka wani amfani. Kun gane ko jama'a ko? Da ya ga lalle babu abin nan sarki sai Allah, ya ce to a bashi raƙumi shida. Wannan dai duka ya nuna maka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine fa shugaba, amma duk da haka ya ba mutane yanci ya zama mutum ya ji cewa lallai abin da aka bashi din ba za a dawo ko ka ƙi ko ka so ba a yi maka ƙwace. Muka ce yanzu irin abubuwan da ƙila wani lokaci kamar yanzu aka ce ƙila filinka ko wani abu wanda ake da public interest a kan shi a ce a karɓa, ya kamata idan aka karɓe shi a hannunka ka ji cewa gwamma da aka yi, ba a yi maka ƙwace ba ne kake ji, a'a kai gwamma da aka yi. Irin yanzu abin da Wasu gwamnoni masu adalci suke yi. Idan aka karɓi filin ka, kila hanya ta biyo, za ka ga a baka compensating na kuɗi, sannan a can wajen gari a baka ƙaton fili wanda kuɗin da aka baka sun isa su gina maka wannan wurin. Kuma ƙila ma wurin ba duka aka kwashe ba, sai ka ji kwamma da aka yi. Kun gane? To haka ake son adalci. Lallai in akwai public interest akan properties ɗinka, to lalle ana iya amsar shi. Kun gane ko jama'a? Amma kuma kai kuma a yi maka adalci wajen compensating. Ya zama an zauna da kai an ga wannan. Yanzu idan kuka duba ko a Saudiya, a over the time, a expansion da aka yi ta yi na abin nan, ai gidajen mutane ne, ko ba haka ba? Expansion da aka ta yi, duk wanda aka zo aka abin nan nashi, millions of riyals za a bashi. Kai kan da an ce gidanka ya zo abin nan, kai ka zama mai kuɗi.
Okay.
Duk da haka ana samun wasu su yi tsayin su ce sun rantse da Allah ba za su karɓi compensating ba, sun bar ma Allah.
Allah.
Ana samu. Za ka zama multibillionaire amma ka ce kai kan ka bar ma Allah wannan abin. Kuma ba fa laifi ba ne, ba laifi ba ne a zo ana neman fili a estate ɗinku, kana da fili ka sai dan ma community na unguwarku, ba laifi ba ne, ka a ce ma marashi imani. In ka yi ya ce to nan summa Uyaina laqiyal aqra fashaka ilayhi fa qala innaka ma akhastaha bayda'a ghariratun wala nasfa'a wasira. Kun gane ko? Lokacin da still dai Uyaina ɗin nan, kun san kowa, kowane mutane akwai kowa da irin halin da ya yi shi, ba a Allah ya yi shi, ba ka raba shi da abin nan. Still ya zo ya koka mai cewa dai still dai shi ya so a mai san mashi wancan baiwar. Sai ce to ka sani dai, ya ƙara nanata mashi maganar da wancan ya gaya mashi, ya ce ai kai rashin sa'a ma ka yi, wannan taimako ne aka yi maka, wannan baiwar da ka sani ba budurwa ba ce, ba matashiya ba ce, don haka riba ce ka ci, ka yi haƙuri. Ana samun mutane waɗanda mita ake cewa ko? Eh? Suna da mita, suna da riƙo ga dukiyarsu. Idan mutum ya riƙa abin nan, ba a son wanda yake da wannan fa a addini. Aibi ne. Ko mutum yana da yanzu irin mita, kamar yanzu kun ga yadda ya riƙe abin gan shi yanzu kamar ga fili. Ana samun wanda in ya zo sai da filin shi, irin 'yan agent ɗin da suke samu sai sun wahala, sai an zo an yi ciniki a abin, sai an ce miliyan ƙila 10, sai ga kai an cuce shi. Bari dai shi haƙuri, in yayi haƙuri za a samu 15, a koma kawo 15 ya ka abin da to ba a son irin wannan. Kun gane ko jama'a ko? Albarka abu ake so, ba yawan shi ba. To ba a son mutum mai mita, mai naci ga al'amari. Kun gane ko? Ko irin waɗanda suke da abin nan, akwai waɗanda in suna sana'a a koda yaushe su sun fi son sai mutum ya zo matse, sai ya zo matse abin nan zai sai da mashi fili. Shi in mutum normal abin nan ba zai saida, sai dai in an matsu ka zo kana son shi uzurce sannan ya saida maka. To shi kuma duk wanda ya abin nan shi kuma Allah zai matse shi. Akwai inda Allah zai fidda wannan haƙƙi. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah yana son mutum samhan iza ba a samhan iza ishtara. Idan zai sayi abu yana da sauƙi wajen ciniki. In zai saya ba sai ya matse wanda zai ciniki har ya kai shi ga bango ba, sannan musamman iza ishtara. In zai sai dan maka yana da sauƙi, idan zai saya gare ka yana ma da sauƙi. To haka aka son mutum. Mun gane ko jama'a ko? Na'am. Wa kana fi sabi, mala ya ci gaba da magana ya ce har yau cikin kamammin yaƙi ɗin nan akwai Ash-Shayma'u bintul Haris ibn Abdul Uzza, ukhtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ar-rida'a, fa'annafa biha ila an atathu wa hiya taqulu ana ukhtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ar-rida'a, falamma intahat ilayhi Akwai wata mata wadda ake ce ma Ashaima'u, sunanta Shema. Ita wannan Shema ‘yar uwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce ta ɓangaren shayarwa, wato an shayar da su tare. Halimatu Sa'adiya ta shayar da su, don haka a shari'a ta musulunci ‘yar uwar shi ce. Kun gane ko jama'a ko? Babu aure tsakaninsu har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai aure ta ba don matsayin ‘yar uwar shi take. Haka wannan addini Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya harimu min ar-radha'i ma ya harumu min an-nasabi, kamar da ka san dangantaka ta jini take haramtawa, haka nan dangantaka ta shayarwa take haramtawa. To da ta zo ita wannan, Annabi bai gane ta ba. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wajen Halimatu Sa'diya tun yana shekara nawa? 4, ga wata riwaya har zuwa 6, lokacin da ta nemi a ƙara mata. An daɗe sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni fa ƴar uwarka ce a abin nan Shaima. Annabi bai gane ta ba. Sai ce mata, in ke Shaima ce, a me alama haka, me za ki iya gaya min wanda zan iya tunawa? Kun gane ko? Wannan ana son komi tantancewa, kada ka karyata mutum da abin nan, to me za ka iya establishing ɗin shi wanda zan iya gane? Sai ta ce, ya Rasulullah, in kana tuna wani cizo da kai min lokacin da muna ƙanana. Allahu akbar. Muna ƙanana muna zaune, kun gane ko, abubuwa na yara haka. Kun gane ko? Ta ce gashi, ta gwada mashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin haka ya yi murmushi, ya cire mayafin shi, ya shimfiɗa ma Shema, ya ce ki zauna. Allahu akbar. Girmamawa gare ta. Yanzu ta zo, kun ga yanzu su ne 'yan gida kenan, su ne manya. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bata zaɓi biyu, ya ce, ya Shema, me kike so? Ki kasance wajen mu, ki koma tare da mu, ya zama kina tare da mu a can ƙarƙashin kulawata a Madina, ko kuma in maida koma can in girmama ki, in miki makrama, wato girmama. Yan Balarabe ce girmamawa, to balle Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Balarabe yana da girma, yana da waton girmama ɗan adam. Balarabe ko talaka ne ya iya liyafa. Wannan liyafa dai da kuke ci, ai liyafa girmama da Balarabe ke yi in yayi baƙo. Balarabe shi zai zo a gidan shi bai da komi sai taguwar shi ta hawa, amma yayi baƙo bai san inda ya fito ba, ya yanke taguwar nan domin ya yi mashi liyafa. Balarabe yake baƙo babu, baya da abincin da zai shi kaɗai zai ci. Ya san idan ya ce ma baƙon ga abincin, dole su ci tare, tunda haka ake yi. Wani Balarabe ke ce ma matar shi idan ta zo ta kawo musu abinci, bayan ta kawo abinci ta kawo ruwa, ta yi ƙoƙari ta abin nan buge fitila, fitila ta mutu, domin su ci abinci cikin duhu, ya zama shi baƙon shi yana cin abinci ya ƙoshi, shi kuma sai ya doka yana ci. Kun gane abin da nake nufi? In yanzu ga fitila, da shi da baƙon shi kowa na kallon wani, idan bai ci abinci ba baƙon shi ba zai natsu ba, ba zai ji daɗi ba. Ko ba haka ba? To ya zai yi yadda baƙon shi zai ci ya ƙoshi, kuma abincin nan na abincin mutum guda ne? Shi ne ya shirya da matar shi cewa idan ki gama kawo abinci ki buge fitila. Bisa ga kuskure, kafin a tafi, fitilar da ce ba irin wanga ta zamani ba ce, kafin a tafi kila a sa mai, a ɗauko a ci balbal a saka ami da sauransu, an gama da abinci. Balarabe ya kai a daji kake ganin an kunna wuta cikin dare, ma'ana duk wanda dare ya yi mishi yana tafiya ya zo ga masauki ya sauka a yi mishi duk muna alkhairi. Kuna ji ko? To Larabawa suna da wannan hikima. To yanzu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce girmama ta. Sai ta ce ita dai ta fi son a Annabi ya bari ta koma a yi mata kyautar da zai yi mata. To nan wa yuraddaha ila qaumiha.
Kafin ta yau ba ita ce baiwa ba, gashi kyautar bawa ma annabi ya bata. Daɗi kuma yuqalu lahu Mahkal, ana ce mai Mahkal. Wa jariyatin, ya bata kuma ƙari da baiwa. Fa zawwajat ahadahuma al-akhar, sai ta hada su aure da wannan Mahkal da baiwa ɗin nan, sai ta hada su aure. Fa fihim min naslihima baqiya. Malai ce har yanzu dangin waɗannan bayan guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Shema, har yanzu akwai maso-mason, akwai sauran dangin su wanda ake faɗa cewa 'ya'yan Mahkal ne da kuma baiwar abin nan Shema. To kun gani wannan dai a wannan kissa abin da take karantar da mu ‘yanci, adalci, bayan wannan kyakkyawar iya siyasa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, iya tafiya da ma'aikatanka, ba wai sai ka zamo babban shugaba ba, a'a, daga gidanka ma wannan siyasa tana iya fita. Ya kake tafiyar da gidanka, ya kake tafiyar da ma'aikatanka, kowa kana abin nan yi mashi mu'amala ya samu satisfaction, to wannan shi ake so. Kun gani irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da hikima wajen ƙoƙarin kowa ya gani ya mashi adalci kuma ya kyautata mashi. Dan shi dai shine babban tasiri na wannan kissa. Shine ma da ya ce wa fi hadal khabari ma al ahkamil mustafadati minhu, a cikin wannan labari da ya koro muna tare da hukunce-hukuncen da ake samu cikin wanda ya ce siratun yajibu an yattabi'a alwulatu falidhalika istafainaha. Yace akwai abin lura da shugabanni ya kamata su ɗauki darasi a cikin wannan, ya ce dan shi ne muka kawo muku wannan kissa. Ainihin purpose na wannan littafi ko na wannan babin in particular ba wai ya kawo mana sira ba, tarihi. A'a, yana son ya gwada muna irin yadda Annabi ya siyasantar da yadda ya tafiyar da mutane wajen jihadi ɗin nan, tun kafin zuwa jihadi, bayan an yi jihadi an ci nasara, an samu ganima, an raba an ba kowa, to yanzu kuma akwai buƙatar wannan ganima a koma karɓo ta saboda wata maslaha. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yadda ya tafiyar da hikima. Ya ce to ya kawo wannan domin shugabanni su ma su ɗauki darasi daga kissan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon lura. To malam sai ci gaba ya ce wa idza kana fi sabaya zawatu azwajin batala nikahuhunna bisabi sawa'un subiya azwajuhunna ma'ahunna am la. Wa qala Abu Hanifa in subina ma azwajihinna fahunna ala nikahi wa in aslamat minhunna zatu zawjin qabla husuliha fi sabi fahiya hurratun wa nikahuha batil biqa'adi min qida'il. Wannan su maharan tare da mazajensu aka kama su da wannan a matsayinsu na bayi, aurensu ya ƙare, saboda yanzu a matsayin dukiya suke. Kun gane ko? Sawa'an da matansu aka kama su ko ba da mazansu ba, matsayin dukiya suke, aurensu ya ƙare. Duk da cewa ra'ayin Abu Hanifa cewa in tare da mazajensu ne aurensu yana nan, don haka idan wanda za a ba wannan bayin sai ya zama a haɗa musu. Na'am. Wa idza qasama as-sabaya fil ghanimina haruma wat'uhunna hatta yastabra'na bi haidatin in kunna min zawati al-aqra'i aw bi wada'i al-hamli in kunna hawamil. Haka yau wannan hukunci ne na captives na jihadi. Idan aka kama aka ba ku mata a matsayin bayi, ya haramta saduwa da su, tarawa da su, sai in sun yi istibra'i. Abinda ake ce mai istibra'i shine ya zama mace, in mace ya ce ta yi haila abin nan jini uku, in baiwa ce jini biyu. Babban abin da ake so shine istibra'i daga kalmar albara'a ne, barantar mahaifa. Ya zama a tabbatar da mahaifarta cewa ba ta ɗauke da ciki. Saboda shi musulunci cikin maƙasidin shari'a wanda musulunci ya zo da su, ya zo da kiyaye dangi. Ba a yadda a haɗa dangin wane da wane ba, komi alaƙar ka da wane, kamar irin yadda wasu ke yi kafirai, mutum na iya ara ma mutum matar shi ko uwa da ƙane su aure abin irin wannan dai Ta Batsari haka. To a musulunci yana kula ƙwarai da kiyaye abin da ya shafi nasaba. Don haka idan aka ba mutum abin nan, sai ba zai iya tarewa da ita ba sai ta yi istibra'i. An tabbatar da cewa babu cikin wani misali, to sannan ya dawo ta zama matsayin baiwashi, ta zama matsayin koyan gashi ko kwarkwara kamar da suke cewa. To in kuma mai ciki ce, sai lokacin da abin nan sai lokacin da ta haihu. Wannan shine hukunci. Wannan istibra'i ana yin shi idan mace aka sake ta, ko a karmakumullah, Allah ya tsare, irin mace wadda ake zaton tana bibiyar, tana yawon banza, mutum wanda ke son ya taimaka mata ya aure ta, to sai ta yi istibra'i. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, sai ta istibra'i, an tabbatar da cewa ba ta da ciki. Kun gane? In aka tabbatar sannan a zo a ɗaura aure. Idan aka ɗaura aure while tana ciki, a sani cewa an yi ɓanna, ba a ɗaura aure da cikin wani, haramun ne, kuma auren bai yi ba. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, sai an tabbatar da lallai ba ta da ciki sannan a yi wannan. Wani zai iya cewa to ana iya zuwa a abin nan a yi me shi suna, a yi test. Kun gane? Test ruwanka, amma dole a bi na shari'a. Kun gane ko jama'a ko? Bayan abin nan, ko da an yi test, ko da za ka yi test don ka ƙara tabbatawa, ƙara abin nan da duk ba ma test na ciki ba da sauran duk test da za ka yi, su HIV sun da sauransu. To wannan sai ka yi shi saboda ita shari'a ana kiyaye abin da ta ce. Kamar da ka san cewa a wajen hukunci yanzu ba akwai TV ba da kyamara, duk abubuwan da an kai tana abin nan ba. To ga shari'a yanzu da Allah ya ce idan mutum ya yi zina sai an tabbatar da shaidu guda huɗu, ko ba haka Allah ya faɗa cikin Suratul Nur ba? To sai ka ce to dama dai tabbata ake abin, sai ka tai ka samu kyamara ka aza ka zo ka abin nan. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ko a dokanmu ta ƙasa a wannan ma common law, har yanzu electronic evidence is not admissible a kotu. Ko admissible ne? Ina lauyoyi da alƙalai? It's not admissible. Electronic abin nan. Sai dai su zama corroborative, waɗanda za su ƙarfafa ma hujja. Kun gane? Amma on its own, a matsayinta ta evidence mai zaman kanshi, ba ta zama doka. Kun gane ko jama'a ko? To a shari'a ma tun ka a shari'a ba hujja ba ce. Kuma cikin hikima idan ka duba wani electric abin nan, ana iya abin nan manipulating ɗinsu, ko ba haka ba? So nawa za ka ganin mutum an sa kan wani abubuwa da kowa sai da ake abin nan na electronic abubuwa. To don haka shari'a ba ta yarda da shi ba. Abin da shari'a ta yi da shi wannan da ta ce, amma kuma ba ta hana wani evidence shi ƙara ma wannan ƙarfi. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu a shari'a akwai evidence wanda yana stand on itself. Ni na kawo evidence, kai ka kawo evidence. To a nan ƙa'ida ta shari'a, da ni da kai idan muka kawo evidence, akwai ƙa'ida da yadda take cewa idza ta'aradata tasaqatata. Idza ta'aradata tasaqatata. Idan evidence, hujjoji biyu masu ƙarfi biyu suka haɗu tare, suka yi collision, gaba ɗaya sun faɗi. Yanzu sai a ce kowa ya je waje ya samu wata. To a nan corroborative evidence ko a shari'a yana amfani. Kun gane abin da muka nufi ko? To wannan kenan. Ruwai an ruwaito anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, marra bi sabyin, ya wuce wajen wasu kamammin yaƙi, bi sabi Hawazin, kamammun yaƙi na wannan ƙabila Hawazin. Sai faƙala, sai annabi ya ce: ala la tuqaw hamilun hatta tada wala ghayru zati hamlin hatta tahid. Su wa'annan da aka ba captives na yaƙi, ku sani cewa baya halatta mutum ya tare da baiwar shi ko yangar shi wadda take da ciki Kana baqiyan ala milki arbabihi min almuslimin, fa in ganimahu almuslimuna rudda ala malikihi minhu bighairi iwadin. Wa qala Abu Hanifa: qad malakahu almushrikuna idha ghalabu alayhi, hatta law kanat amatan wa dakhala sayyiduha almuslim dar alharbi haruma alayhi wat'uha, ولو كانت أرضا أسلم عنها المتغلب عليها كان أحق بها. Malam nan sai kawo har wa yau cikin hukunce-hukuncen na wannan kamammu na yaƙi, ya ce abin da mushrikai suka ƙwace ana yaƙi, ana jihadi tsakanin musulmi da mushrikai, suka ƙwace dukiya, wani abu suka yi awon gaba da shi, suka mai da suna suka mallake su. Kuma ya ce to a nan yana nan har wa yau mulki ne na masu shi. Kun gane? Yana can hannunsu. Me yake nufi da mulki ne na masu shi? Fa in ganimahul muslimuna, idan musulmi suka ci su yaƙi yau, aka samu a ƙwato, aka ci su yaƙi, to duk abin da suka ƙwata in dai yana nan akan asalin shi, ku da aka ƙwace shi da ku daga farko za mu maida muku. Ma'ana, musulmi ne a karon farko na jihadi suka rinjayi abin nan, mushrikai suka rinjayi musulmi, suka tafi da motocinsu da sauran kayayyakinsu da sauran abubuwa. Ana ta gwabza yaƙi, a ƙarshe musulmi suka rinjaya. Wa'yancan ƙila ba dole sai lokaci guda ba. Kun gane? Saboda na ya ce baƙin ko da shekaru ne, yana nan an san na wane ne. To yanzu musulmi suka sake ciwo yaƙi. Mala ya ce to waɗanda suke da shi su za a maida. Kun gane ma'ana? Motocin nan da aka kwasa na abin nan yanzu ba su shiga cikin ganima. Kun gane? Yanzu suna na masu su ne, su za a maida. Ba a cewa to ai misa ba ku karɓo ba, a'a, ganima ce. Don haka su za a maida ma. Haka yake ko idan wanda an kai declaring ɗin shi, an ka samu alhajar, an kai declaring ɗin shi bankrupt. Kun san ga musulunci ana sa mutum hajar ko? Duk dukiyar da ka saida ma mutum bayan an yi musulunci, an yi alƙali ya declaring ɗin shi bankrupt, abin da ka samu naka wanda ka saidan mashi ba za a sa shi cikin dukiya ba. Ko ba haka ake ba a musulunci? Mutum ne ya zama ana bin shi bashi, dama ake ce bankruptcy. Mutum ne bashin shi ya fi asset ɗin shi yawa, masu bashi sun yi yawa, ana biyar shi miliyan 200 misali. Gaba ɗaya total asset ɗin shi idan aka ƙiyasta shi bai wuce miliyan 50 ba. Alƙali ya sa mashi hajar, ya yi declaring ɗin shi as bankrupt. Babu wanda zai saidan mashi, babu wanda zai saya gare shi. Duk wanda ya sayi gare shi ya sayi banza, duk wanda ya saya gare shi ya saidan ma banza. Mafi yawa ana sa wannan saboda kare interest na waɗanda suke bin bashi. Sai a dawo duk dukiyar da yake da ita gaba ɗaya, ya za a yi mata? Sai a raba ta gwargwadon percentage, da gidan da yake da ita, da motar da yake da ita, da me da yake da shi, duka a raba su. To kai nawa kake bin shi? Kana bin shi miliyan 30. To yanzu dai an saida cikin miliyan 50 da ya bari, abin da yake percentage ɗinka ba ka wuce samun miliyan 3, karɓi wannan tafi, wannan tafi, kai kuma 500,000 according to percentage. To amma kai ko da ka zo dukiyar da ya saida da kuke magana da shi cikin total asset ɗin da ake cewa ka saidan mashi gida ko ka saidan mashi mota, ga ta wannan mota ne kai ka saidan mashi ita, to nan ba za a sa cikin mi ba kuɗin shi, asset ɗin shi. Kai kawai yanzu za a ce Allah ya fitar da kai, ɗauki mota ka ita gudu. Kun gane ko? To shi ma haka wannan yake. Idan mushrikai suka ƙwaci shi.
Kana ahaqqu bih wa in adrakahu ba'daha kana maliku ahaqqu bi thamanihi wa ghanimuhu ahaqqu bi ainihi wa yajuzu shira'u al-awlad ahli al-harb minhum kama yajuzu sabyuhum wa yajuzu shira'u al-awlad ahli al-ahd minhum wa la yajuzu sabyuhum. Yace amma ra'ayi na Imamu Malik sai zo tsakiya, me ya ce akan wannan dukiyar? Dukiya ce wadda mushrikai suka kwata, yanzu kuma musulmi suka ci galaba a kansu, wannan dukiyar ta zamo ganima ga al'ummar musulmi. Amma ga masu ainihin masu ita musulmi suna claiming ɗinta. Ma ya Imamu Malik ya ce idan an zo an raba ta kafin wancan su yi claiming na dukiyarsu ce, sai daga baya suka ji labarin ai mota kaza da wuri da kaza da kaza an samu cin galaba kuma har an raba shi a matsayin ganima. Yannan yadda za a yi, za a fitar da kuɗi wanda aka raba ma shi kenan sun zama nasu, amma shi wanda yake da wannan dukiyar za a yi mashi compensating a cikin baitul malin musulunci. Kun gane ko? Kun ga kowane an yi balance. Kai da anka baka a matsayin ganima ba a koma kwato maka ba, kai da haƙƙinka ne kana gani kuma an me an yi maka compensating akan abin da yake naka. To wannan kenan, ina sai mu dakata a nan. Fatar Allah shi muna buɗe. Wannan dai duka babi ne na abin da ya shafi jihadi, kuma wannan har ila yawmil qiyamati, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa jihadi yana nan har ila yawmil qiyamati. Jama'a, har ila yawmil qiyamati akwai jihadi. Don haka wannan hukunce hukuncen da irin su da wasu abubuwa da za su iya tasowa,